Jama'a duk na kore su yau. Shiru kake ji ofis ɗin. Kai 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 kai, waye ne a garin nan? Waye ne ni toto? Na ci cin jirgin Kano da yaƙi ya juya. Na ci daftar kashi alaji da sauran wasu sassa ya juya. Ya bar ni a ofis ɗin ni kaɗai. Gudu haɗa kaya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci, barkanmu da
A ba kana nake da kuna nan tare.
Ba kai da ne mu ba.
Suna na Shehu Hassan Kano.
Eh?
Kuma kamar kowane mako ga ta da kayan na ku jira muka yi magana ma baki ɗaya mu lokacin.
Kwarai da gaske.
Salisu, ka gaida masu sauraro a san cewa ba
Ya wace wasu assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barkatu. Yau Lahadi 10 ga watan Nuwamba.
Nuwamba.
Muna zaune ƙarfe 5 a cikin studio a gidan rediyo na Freedom. Yawwa.
Haka.
Domin gabatar muku da shirinmu na Muƙyaƙyata tare da wannan mutumin da yake cewa ya kore.
Ya kore mu. Kuma ina Salisu?
Ban biro na.
Ni zan tambayi ba Nasiru Zango.
To.
Wai me yasa suna son Zango suke cewa yanzu ƙarfe 5 a unguwar Diramin Iya, ko ƙarfe 5 a dan Madanho, ko ƙarfe 5 a Kazaure?
Wani salo ne na jarida.
Ko a ɗan tsinke.
Wani salo ne na jarida.
Ba da Kano muke, ka ci ƙarfe 5 a ɗan
Sai kace kana Jidda? Ko ba haka ba?
Eh.
A jama'a, ina gaishe da masu saurari.
To an ce kai magana ne.
A na aika tun da ka gaisa da su, shi ma sai gaisa.
Na ɗauka sai an bashi izini.
Ba ga wasu jeki yake ba.
Eh, haka.
Eh, sun yaki ba. Kana ji ku?
Wa kana ji, ka gaida masu sauraro.
Shi da ban na gaishe da masu sauraro na tukuna, ai duka kai a bata mun bajar. Wallahi zancen ma ya tafi. To ina gaishe da masu sauraro.
Na sani.
Ina gayarwa.
Abin da dai ba ma taron nan kuna shan gaisuwa gaskiya har ga Allah. Kuna shan tambaya.
A muna sha zaka ce.
Ba inda zan je ba za a ce ina kusa.
Ai Salisu.
To ni ai ba yawo nake da su a Shi yana can yana yanke kawuna.
Salisu, sha za ka yi. Kai ba.
Shi kuma yana can yana karɓar rabano.
Ina karɓar rabano.
Har rabano ne. Shi kuma ɗan yanka kai ne.
Shi ɗan kai ne.
Ɗan yanka kai ne kai.
Na sha nuna a'a, ka dinga ƙara cewa.
Saniyarwa.
A'a. Kai da san da na
Yanzu garin nan kaf. Ka saka a mota za ka nuna wani saniya ka guda uku.
Kai ne ne ka futa.
Wala da ka da masa ne ka.
Saniya ka guda uku.
Wallahi.
An daure alaji, an daure.
A yanzu ake magana yau 10 ga watan Nuwamba.
Yanzu magana.
Sai da guda uku. Akwai ta iyayen gida na mana.
A ta gaba. Wallahi dan ka Ina Salisu?
Dan wani ai ba ɗanka ba ne.
Wallahi in ya butar ya je kwance su, wallahi duka za ba.
Kwarai da gaske. Dan da iyayen gidanka ne.
Kai ba alhaji ba.
Ai ko da dare na shiga gidan mutum misali. Ta kuskure. Ai ina cewa ya ne sai da a ruƙaƙa ta kaza kai ne kenan.
A da.
Kai taɓa yau da ya je yana taɓa rigan mutum yana bacci kawai sai ya farka.
Yawa.
Dan masifa ba ya ɗeba kayan ɗakin tas. Wai sai ya taɓa rigan mutum.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai sai ya cire mai riga.
Kai ka
Wai rigar cikinsa ma ba zai bar masa ba.
Ka ji rashin
Wai irin zaren nan da suke sa na kabari ije ya fa masa. Yana tashi wani mai wuri ɗaki ya farka ya ce ga ya gobe gidan sarkin noma, ya ce ko ba ka ne ko ba ka
Kai ka ga ga Allah.
Allah kuwa.
Kai ka ga
Ya kwashe kayan kaf ya ɗaure su.
Kai ka ga
Ɗora zai a kama ba.
To ina ruwansa da taɓa shi?
Alƙur'an. To ya zai yi?
To Salisu.
Ai tsautsayin ka san ba rebo.
Wancan makon Hajiya Balaraba Ramat. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Ta ce Albagadadi, assalamu alaikum, ya aiki?
Ba ka ga da kake?
To haka take ce da ni, Bagadadi.
Ina jin ba wani ne. Shi ma abin da ya saba ya je a bagada da ya gidan ya koya musu eh.
Kana ji ko? Ta ce tana gaida kowa da kowa a cikin wannan sauran musamman zaure musamman masu sauraro. Ta ce kuma sannan tana ƙara miƙa saƙon ta'aziyyarta ga Salisu Umar Jirmiƙiya bisa rasuwar mahaifinsa da aka yi yau shekaru kamar 30 da Ta ce gashi.
To. Da wani abu da biyar ko da huɗu. Ok. Lallai tana
Ta ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya sa ya je a sa, kuma Allah ya sa mutum da shi cikin salama da alheri. To Hajiya Balaraba, wancan makon ni ban samu damar karanta wannan saƙon ba. Ta ce ban ma gan shi ba ma ni sai da Sai a tuna wancan makon na ba gida.
Sai yanzu ba? Eh.
A Umar Mata ko Rabi ko mata.
Rabi ko mata.
A yana nan mu ba sati biyu ma wani ɗan uwansa Umar, ai ɗan uwansa ne wanda ya rasu shine Umar.
Na'am. Sai sadiya ta tana ce a gaishe ka ba cewa.
Ai Salisu, Ai baka sani ba.
Na'am. Eh.
Wato akwai abokin aiki na.
Na'am.
A muna sai da shi Mala.
To.
Malan wato ma'aikacin A amma ma'aikacin rabin ne a nan karamar hukumar Tarauni.
Rabin Barna ne? Eh.
Ai shi ɗa ne a gurin Rabiu.
To.
Kowar mata.
To Allah sarki.
Domin sai da yake ne ya mun an gina suwa suna nan kowar matan shi a. Shi ya kuke Rabi ɗan sanda shi ai kawunsa ne. To kaji. Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
To Salisu, kai za ka shiga filin ko mu tafi wajen baba dan
A garin yaya.
Biyo ta daman.
Ka san dai kamar yadda muka sani ko muka faɗa, za mu ci gaba da ba da tsofaffin labarai ko ba haka ba?
Haka.
To saboda haka kuma mutane suna ta aikowa ne suka ji cewa za a ɗan dawo da tsofaffin labarai, amma bai hana mu ba da sababbi ba tunda akwai su.
Yau ma da sabon.
Yawwa.
Kuma manya manya a gari ma sun ce suna buƙata.
Yawwa. To.
To ai da kai maganar manya manya gari kai. Wato Alhaji Umar Ado Bayero.
To ɗan sai da
Yariman Kano.
Yariman Kano.
Bai.
Jiya ya gama ni da wannan mutum. Ya ce ina
Ina zuwa wata ina kake ce mutumi ne?
Ba mutum bane kai?
Amma wannan shigar da kai ce mu ba mu gane ba.
A ina zuwa Salisu. Dala wannan ba wannan mutumin bane?
Gona
Ba kan ne ba ce.
Abin da wata ragon ne.
Salisu Yariman Kano na gaishe ka.
To.
Masha Allah, muna Muna kuma godiya.
Mun je mun yi jinjina. Ashe kunne biyu ne.
Eh, Yarima ɗan
Sai ma da ya taɓa ya ce ko za a dawo ne.
Ya kaji an ce sunansa ne.
Yarima.
Kai Alhaji
Da kaji abin da Da na
A sunansa. Umar wa aka ce.
Ado Bayero ba aka ce
To har duniya ta tashi wannan suna kunne biyu ne.
Nan garin ku ne?
Ah, ai sai da ya ce
Eh, bari har duniya ta tashi kunne biyu ne.
Kware kuwa.
Kunne biyu ne.
Eh, amma ka san shi ɗan sarki yana kunne biyu ne in yana da hakimci.
Allahu akbar.
Kuma yana kunne biyu kafin ya aure.
Kafin ya aure.
Amma in ya aure ran da ya
Na'am.
Kuwa Salisu.
Kana ji shikenan. To ita aku ana siyan aku wato saboda nishaɗi. Saboda haka shi wannan da isa ya aku sai tafi da ita maka.
To. To.
A ka san tana yin daraja ai.
Dan ya saya Eh, tana daraja.
Duk nan ya kokkoya mata abubuwa har su bismillah har su la ilaha illallah iya koya mata. Saboda haka shi yana sa rai in ya je shi har ya ji aku ta ai shi ɗewa zai saboda daɗi.
To, shi Ya isi yake.
Zai shiga sha'abawa. Ya kokkoya mata abubuwa ko ya dan jika mata ruwan sukari ta sha.
Ya ta kare
Eh, gaya mata ƙara uwan zance. A yo kawai ran nan da aka tafi maka aka je aka yi juyin duniya.
To.
Tun daga Jidda aku te magana ta ƙi.
To fa.
Masu kula da airport suka ce masa to kaga kan kai wahala. Ka shiga ma da akun nan ka je za ta yi kwanaki a nan gurin mu sannan za mu turo ma da ita.
To.
Mun gama binciken mu lafiya lau take za a turo ma ita amma kada ka je fa ka tafi da ita can kuma ta ƙi yin magana. Ka batta a nan in ka dawo ka koma da abakatun da ta ƙi magana a nan ma.
To.
Suka yi ta zole aku aku ta ƙi magana.
To fa.
Aka yi juyin duniya.
A can maka.
Aka tafi da ita aka je Madina aka je maka a kunnen ba ta yi magana ba.
Ya kire mata kuɗi.
Abin da ya san ya koya mata sai da akun nan ya mata magana a kunnen ta ki tana kallon sai na kallon ta yi.
Kuma ba ji
Sai dai kawai ta ku ko ai sani.
Ku je da ne.
Haka ya je aikin hajjin sa yana ta fama da kejin aku. Ya dawo. Shikenan da ya dawo shikenan kawai sai ya zo da ita gida.
To.
Ya dawo nan da Alhaji an dawo ya kawai kuma an dawo da aku ya ce wallahi ga ta nan wallahi aka yi ba ta magana ba wallahi aka yi gashi kaza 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 shikenan. Ana zuwa gida ya je ya shiga sai ya rataye ta sai ya shiga ko ya tumatar zai gaisar ko me zai siyo dai idawo. Ina dawowa akun tana kallon sa. Ya ce aka yi magana na ki a ce wallahi sai na sa ki ɗakin ki sai na sa muzuru ya ce. Sai da za mu samu kuɗi ki ga wani aka yi magana kaza kaza ki yau da muzuru za ku kwana.
Ni na sha tambaya a wannan zauren. Wai aku namiji ne ko mace?
Eh.
Aku ne.
Akwai mace ban san sunan mace ba gaskiya.
Ka san Ka san Ka san ba a cewa aku kuturwa.
Akuya ne oho. Eh, aku kuturu ake cewa.
Aku kuturu.
Ai namiji.
Kuma sannan an yi waziri aku. Ba a yi waziri aku ba.
Eh, kuma ka san shi Kamar yadda ka sani a dabbobi, maza sun fi kyau. Ko kadangare jan gwalgwana ga fenti.
Haka yake.
Kana ga ado a kan da wani zango da aka yi masa zango a cin ya fi kyau.
Zango a cin
Haka su ma a kumbaza sun fi kyau akan matan, saboda haka kuma sun fi basira, sun fi hazaka.
Na'am.
Ba ma a cika sayan matan ba, sai masu kiwo ne suke sayan matan. Sako ne.
A ci gaba.
To kana ji, saboda haka wannan ya ce wani wallahi yau da muzuru za ku kwana.
In gaskiya.
Eh, da ke ni zaki wa rashin mutunci ne da ke tafiya da kai gari ya gari ta ma da keji ina rigima da askar rubun ma ce ba zai shiga da ita ba ya ajiye.
Wato Salisu, akwai wannan sabon barka ji shi da murya ne. Amma ba na ƙofar da bare tukun.
Uba kaza.
Uba kaza. Kana ji? Wato wanda ya koda wannan saƙon, barka ji abin da ya ce.
Salamu alaikum, sako daga Uban Tofa yau Hassan Kano an yada mu. Gaisuwa da fatan alkhairi. Wanda ke uba ɗin da yawa, uba kaza Tofa.
To, Salisu.
Uban kaza ko kuma kaza?
Uba kaza. Wato shi wannan uba Kaji ke gasawa.
Kaji yake gasa? Yawwa.
Lokacin da ina karamar hukumar Tofa.
Au, ka ce da daɗewa ma.
A da dadewa. Kai.
Wallahi ko da rora ce ina son kaji wallahi.
Wallahi ba da mace. Wallahi ba haka.
Abin da magani.
Wallahi ba haka.
Ga gida zama dan
Wallahi ba nan kuma wallahi sai su kuma.
Wallahi ya tsoro rage ma ba sai da ganyen ta cin kaji.
Ni ba wani nake tunani ba. Lokacin da ke kar wasu kawai kuɗin fanshin ka, kuɗin kwamitin ka, kuɗin ka iya shiga. Eh, kana baka da kace ko.
Dole tabbas sai ta faɗa.
To wannan
Ka san wani so da kuma da foti. A wani haka ya dinga yi, dinga zaran garatutin.
Allah sarki.
Wai maka za shi da kuɗin.
Kuma ya dinga zara.
Ya dinga zara. Kuɗin nan miliyan 1 da wajen 800,000 suka ƙare.
Ya musu rugu-rugu.
Eh. Sai ya zare shi kenan. An ce sai ai ni maka fa zani.
Bayan
Yo makan yan kaji. Sai mutumin nan da yake zuwa guri na sayan kaji wai ya samu taɓin hankali a ba kai ka ga. Kullum ka zuwa ke maku
Yana ji. Eh, shi wannan uba lokacin muna karamar hukumar Tofa.
Na'am.
Yakan toyo kaji da kwai da gurasa. Salisu da kayan da kundu da kayan ya zo wannan bayan da kayan da kaji yau. Ya zo ya kawo mana gaya maka nan cikin sakatariya.
Kada ya biya raba ne
Kawai kawo. Nan da gurin harkarsa. Na yake kawo Saya muke yi.
Saya muke yi.
Da kwai da shauransu. Uba yana nan, to shi ne ke cewa wai an yada su, uba ba ya da kai akai ba.
To ai aiki ne shi da.
Bayan aiki kuma sannan an yi nisa. Yanzu uba saboda Allah kai ka yanko ka tuma ka tura kamun.
Shi ne
Ganin zan mata da
Auren matar kurma jidali, auren matar kurma jidali,
auren matar kurma
Ko kullum yanzu dinga buga ma gida.
Wallahi.
Zai shehu.
Duniya za ka yi.
Idan Allah ba ne shi.
Ba ne shi.
Haka ba almajirai suka faɗa, ba ne shi. Kai kuma ka saki mata.
A ga Hajiya.
To.
Na'am.
Barka da yammaci.
An wani lafiya?
Yaya jiki, ya warware dai ko?
Wallahi na ji sauƙi.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin, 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 Hajiya Mero.
A gaban da baba dan zai.
Baba dan tsaye na ji. Suna ji.
To na gode.
Yawwa.
Yawa.
Ina jin ka.
Wato Alashahu, kurman da ya saki matar.
Matata.
Eh, matata.
To.
Ana cikin bala'in fara take fa.
Allahu akbar.
Soyayya.
Dukan ci ya koyi.
Alhaji, wato sai tafiyar aure sai ta sa ta kit, sai ta Yawa, kasan tara yana da zafin Uku ce ta maimaita so uku.
Sai aure ya mutu. Ba daɗi. So uku.
Tara kenan.
Allahu akbar.
Yanzu kai tiket.
An shiga tara.
An shiga tara.
Wato yanzu kana ka shiga uku.
Kuma zuciya auren ba ta mutu ba.
Ba a wannan yana bin
To ai shi ne Wannan wannan
wannan sai dai ka Ususun tana to kira ne ya ce ya dan lafiya.
Bini bini. To lafiya kalau ba sai ki kashe.
Ta gidan ya da Alhaji, kai limami sakato Alhaji.
To.
Da kiyar kan kashi na kwaɗayi ka ɗauka.
Dinkitin ka cikin
Na kwaɗayi ka ɗauka.
Baba ɗauka.
Kiyar Na kwaɗayi ka ɗauka.
Baba dan ɗauka.
Ai ba ne
Mu dai
Kai limami, kwaɗayi kaka sai ku kasu ruma ta kurma.
To fa. Ya zo ya aura.
Tafiya a hankali a kafin a kashe auren. Kana ji ko kai kurma ka ji labari limamin garin nan na kushi ba zai aure ma mata. Sai kurma kuma da ta da haka zauna. In liman yana da kasa wajen manya ne sai ya ce ba ya ta ba ta da kirki. Na nan da Allah ba ta da kirki. Sai ke sa ba ta da kirki.
Kuma shi fa ba mai da ita da wani aure sakin uku.
Ya ta gaci kamar gara.
Gaci kamar
La hawla wala quwwata.
To ya ce liman da
Gaci kamar gara.
Sai liman kuma shi kuma kawai da kai.
Tunda ana tsammanin wani buka.
Yace ga karo kamar rago ya kare. Aurata kai kuma ya sai wani tsinin bakin ka da gaje ko gwamnati gane ko ce datan ina ga muku datan ko ga fashi baki na da ya fashi na ce muku tauran ƙofa aka bugu.
Tauran ƙofa ba ne.
Na ta ce amma da za a sa kika keke.
Ta mun
Wata akuya.
Bakin sa ɗaya na fita iska ba ba haƙuri. Kaga za a ce shi wa ce
Fufu.
Ya ce ma da ita ta tumba kenan matsaya duka ke gina akwai kare ka ce raguwa yadda kogon uda ce ma ya sani.
Ba ya sani.
Yana kaiwa liman.
Ba wai liman ike ba da red. Shi kai na da ina uban in ya jiyo ya shiga hankalinsa shi ke.
Ko abokan liman su gaya ba.
Sai wasu gaya liman. Allah liman da ya dage. A yau ina da ko ina da ko liman duka da zancen kurma.
Ta wata babu mu ko sai Allah ya ji kanta Hajiya Karama a fage ta ce lale ira.
To da zai kira alai liman ya rufe idanunsa. Ka san so da kake ganin sa yana son tura ta daidai sai gida a yi ya aka je aka yi siga aka yi.
Ya aura.
Sai ka ce rago ya sure ta sai muka kawai ɗauke ta yi.
Zamani mana yi da ita kawai.
Ita to Alhaji kuma abin ya sake zuwa ma ai aure ce mata ce sai da aure.
Sai da ya aure ta.
Sai da ko ɓangaren tulo. Alhaji mu na sai gudu cikin masallaci da babbar riga zai aka ce kai ya kake tafiya aka kace ta a masallaci ya ce kai dai hiranka.
Yi shirinka.
Yi shirinka kai da matsaya ce sai an su da an ajiye masa yi.
A dai kisa yake so ai.
Shi kuma kisa ke so ne.
Ya ji ka dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wallahi sai ya su da baka tunda babu gaira babu dalili ba kara.
A ya kara to ba ka saki ta ba.
A hada akwai kara
Ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya. In ka rabu da mace ba ana shi a A ya ta ina.
Eh mana akwai kara mana.
Ka shafa addini.
Ya ba mu shafe ba.
Ka zo a ita da ana Ba kariya da ne ka da zai ka kala.
Ina zuwa da Allah. Ya ji ko? Wato Musa Baba da wato Salisu in nace da kai Musa Baba da dan duniya ne kai kake kare shi.
Gaskiya ne.
Musa Baba da dan duniya ne.
Ba ni na ɗauka na waje na ne.
Na wajen ka ne amma Musa Baba da iya kwance kwance shi faɗa ma wani abu. Wato sai ka ba a hankali. Sai ban wani labari. A nan yan kaba. Kai ka zauna a masallacin Sasunusi.
Asibitin Sasunusu ƙwarai kuwa.
Can yan kaba. To babu Saniyar Ahmad.
Fiye da shekara 30 ma a nan nake gyaran mota.
Yawwa nan wajen gidan Saniyar Ahmad ko?
Kwarai kuwa.
Allah ya
Kafin ka kai nan ne zaka shiga amma dai na san gidan Saniyar Eh a nan ofishin babanmu.
Na san gurin da aka yi na ka gyara. To gidan ba yana kan kasuwar yan kaba ba.
Kwarai da gaske.
To a nan gefen gidan akwai sahabi shi kuma fawa yake yi.
To.
Ka san koko ne na ɓangaren kuka sha ko ne.
Ya yi ne ajali ne a cikin faɗa.
To ka san mutum da dabba kullum kwaɗayinsu wajen maiko maikon nan.
Gaskiya ne. Eh gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Wajen Hausa ba.
To shi wannan sahabi yana ce da shi sarkin fawa. Kuma takin da ake masa ana cewa kafin mutum ya ce Allah ya fi ni. Kafin mutum ya ce Allah ya fi ni.
Da kuɗin ɗan garba.
Allahu akbar da kuma ɗan garba.
Eh, mutum ya faɗa kenan.
To shi ana zuwa yana yin aiki to sai wasu karnuka. Dan ɗaukar da haka sukan zagayo. Daga ina suke daga ina suke. Sai su zo haka irin ya gama aikin nama sai ga su za su ɗauki ɗan kashi ko da wani yaɗi da aka yi ko wani abu. Bawan Allah ne ya nemi bantarma ka san bantarma? Ina irin itacen nan wanda ya fara cin wuta a kashe shi.
Kitso, bakin wuta.
Sai ya je wannan bakin wuta.
Na'am.
Duk da karnuka na suka zo in ne tik tik su gudu.
To.
Wannan an ya fi zuwa ƙirga. Kai Musa ba da zama lokacin kake cewa ga bakin ka nan ba.
To.
Shi kuma kawai sai tashi dan kewa kamar zai wani abu sai ya rufe sai da duka. To ashe kare bai mantuwa.
La ilaha illallah.
In ba ka son sa baya son ka.
Salisu.
In kana son sa yana.
Ana nan ana nan cikin wasu 'yan lokuta sai ko Allah ya saka wa karnukan nan.
To.
Wannan bawan Allah ya kwashi rahumarsa ya ƙoshi.
Za shi baya.
Ya yi irin rankin rankin wajen ƙarfe 2 da gaya maka cikin ne ba da wuri.
Kace Kafara ne ya ce kaka.
Wuri wuri da ya fito a gidan da yake gaya maka.
Ana da ciwon ciki ba.
Yana gudawa.
Ai yana fitowa gaya maka sai ya kula kuma ban ɗakin fitan da mutum a ciki.
Kafara ne.
Kuma me ya gani me ya gani, ka san shi irin wannan ba maganar riko. Tunda dole ka abin nan ya ɗauki ruwansa a buta ya fita sai ya kewa bayan gari. Dan lalata. Sai da bawan Allah ne ya karkace ya tsuguna.
Ba da tazara.
Sai ko ya baro yana wai kowa ya karnuka sun 20. Ina jin sun yi baki.
Sun kira
Sun yi baki.
Kan faɗa.
Sai ko ta
Sai ko ya tashi. Haka ya tafi
Da za mu
Yana cikin wannan gudun ya rufo titi saboda karnukan shi ya ɗauka makuraye ne. Firɗa firɗa ya gisa.
A rufe yake.
Yiwuwa da iska a cikinsu. Sai ka daina wannan abu. Da ya tashi ko taɓar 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 ya wani. Nan ga 'yan sanda kuna Suna patrol.
Patrol.
Da Sai suka ga mutum.
Sai suka ga mutum.
Haka kuma ba ƙarfi kuma ga shi ba ƙarfi ba. Suka sai dai na da shi a uga. Duk da mutum fada su fiye. Shi kuma yana gwamnati da
Su ce ke shi ma.
Ya mota suka riga suka daga gaya maka. Ba Allah ne ya kai da kyar. Yana haki duk gaba ɗaya riga ya gama jura kan titi. Ya ɓata jikinsa haka da ya samu ya lallaba ne da yake dare ne. Kasa shi dare akwai rufin asiri. Shi ke ne ya je gama wanke wankensa washe gari. Sai da ya zo ya zauna. Yana zama kenan jima kaɗan sai kuma za ya ce sarki zai ce na ya ce ga baƙin garaba. An tashi ya ce a yan albarka zai da muka shi da yaƙi da waye jefa musu.
Ya ba su. Sun fara abu.
Sai da wani suka kalle shi haka ya kuma jefa musu ya ce ya haka sai ce kada ban daɗi.
Shi ne dai.
Kada ban daɗi.
Akwai sako daga Sheikh Lee. Ya ce yana so a maimaita masa da fatan za ku tashi lafiya. Yana mana fatan alheri mai girma Baura. Assalamu alaikum, a maimaita mana labarin ɗanin ɗan Sakkwato.
Da ɗarin motar da
Eh, ɗanin motar ɗan Sakkwato. Sannan akwai bisa Ibrahim mai ƙarfe kurna ya ce yana mana fatan masu sauraro yana gaida su kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa.
Amin ya Allah.
Sannan akwai Muhammad Imam Ƙofar Dawanau ya ce wato waya kake mai da mu baya muna watan au watan Disamba ne ko ashe da dinga cewa Nuwamba. Nuwamba ko dai fansho ne baka ma san watan da muke ciki. Ka ji wulakanci ko dan yanzu kai dan fansho ne baka ma san watan da muke ciki.
Salisu Kwamar Alasan Uba Idris ya yi wata gaisuwa da roƙon iri.
Yawa.
To.
Da roƙon iri zan ce.
To.
Baba Raze, wannan gaisuwar kai ta shafa.
Alishu. To.
Amma da roƙon iri a ciki.
To.
Bari ka zaɓi da Kwamar ya ce.
To.
Domin Salisu kaga an ya kamata a ce A kowane ana nufin ba Idris.
Idris. Ai ba shi ne.
Eh.
Assalamu alaikum Alhaji Shehu Hassan Kano da kai da makarabanka. Ina muku fatan alheri.
Ai ka ji inda ya ɓata zancen.
Saurara shi ne ya gama, in ya gama kayan kwamen ɗinka ko?
Bayan wanda na rubuta kuma ina nan gari.
A kai ya ka tura musa saƙon gaba.
Kuma ina son isar da sako na mai girma Deputy Senate President Baba Dantse.
Ko shi ma taron kai wasa.
Yana haɗe garan murya.
Akwai wani abin alheri da shi distinguished senator muka je na ambatawa. Na farko dai a yi addu'a ga su mutanen Kara. Za a zo a sa musu sololi gaba ɗaya a zagaye ta da sola. Kuma insha Allah da alfarmanmu da kuma ainihin shawarwarinmu insha Allah a 2024 ɗin nan za a zo a yi wannan. Kuma bayan wannan akwai abubuwa na alheri da dama da distinguished senator yake da shi wannan kasuwa ta Kara da kuma abubuwan ma gaba ɗaya.
Afka masa.
Da magana gungu.
Wani zai ci albarkacin wani gaba ki ɗayan mu.
Gaskiya ne.
Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To ka biyo ta nan.
Saboda haka muna so a rinka saurara a Gaza. Saboda ni na tabbatar mutumin kirki ne.
Mu ma haka.
Kuma na san taɓo ku yake yi, amma zan ja masa kunne ya daina taɓo ku. Domin ku daina taɓa shi. Dan ni in kuka taɓa kai ni wannan ma ku taɓa ni kai da ku taɓa Gaza wannan ku taɓa deputy senate president ɗin ma.
Mu mun isa.
Kyakkyata lafiya. Ku tashi lafiya.
Kuma da na.
Ni dai a yau na Kano kuma insha Allah daga farko kawo mu da fatan Allah ya sa ku tashi lafiya. Sati mai zuwa a yi ma Shehu Hassan Kano ya mantini ko da ina Abuja ranar Juma'a to a buga mu dan tuna an gaya wa babba mai kaji na Bunkure ya kawo ainihin
Salisu ya baki. Salisu ina zuwa.
Ai mu alfarman Muhammad Rasulullahi nan da ya ce amma da ni ji nake kawai jira nake ka faɗa in gama buɗe wuta. Kai mu ba shiri muke wa Garzali ba. Abin da aka ce yayi yayi.
Yayi ne ba.
Amma
To ai yanzu ka ga ya ginda ya mana wannan
Ina jin kwabar fece wai da mu taɓa Gaza.
Ya mu taɓa deputy senate president.
Kai kai
To waye isa? Mun kasa ne. Wani deputy majalisar Kano ba taɓa. Ko council ɗin local government ɗinka ba ma taɓa.
Wallahi ba kwa taɓa ba.
Haka kullum mu taɓo
Ka faɗo da
Nan fa kake zuwa ba za ka taɓa mu
Saboda tsayawar rabo.
Za ka taɓa mu mutaɗa. Darakta da na karamar hukumar Tarauni.
Eh, ƙwarai kuwa.
In Salisu. To bari ka tafi sama. To bari mu ga malama da ima ko.
Kana ji ko na zo na fara ɗauko sako daga akwai sako daga Abuja wanda ina son in karanta shi na wato Yahuza Naziru Yahuza Bakori yana Gwarinpa ya ce assalamu alaikum warahmatullahi barka da aiki, ina gaishe da kowa da kowa cikin wannan shiri kuma ina muku fatan alheri. A gaskiya muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya yi wa rayuwa albarka.
Amin ya Allah.
Kaga mu muna son addu'a ko ba haka ba? Suleiman injiniya ya ce salamu na muku barka da shigowa mai girma jagora Salisu Dirmin ya kaji ko kai in kwamar kana cewa wai mukarrabansa. Na ji ƙaramin yaron ka babarin tsaye har ya fara cika baki. Eh, Baba Dirimi da abokan aiki da Allah kuma mai ta mana labarin matar mai surar mijinta. Mai surar mijinta da daddare ta kai shi ɗaki saboda hadiri.
Na ba ka
Na ba da shi, kai ma ka ba da shi. Aminu A Hassan na Ibawa.
To.
Kwarai da labarin.
To, shi ya ɗora ko ka bayar?
A ai gashi an ce da su ɗan ɗan sako. A yanzu na wajen guda bakwai ne ko takwas.
A daidai za ka zama
Yawa, a dama ai ba zan wuce Rabiu ɗan sanda yana gaishe.
ba. Allah wani abu nake so minti ɗaya. Ok, yawa shi ne yanzu na tambaye shi.
Eh, kana ji?
Da Allah ba ni dan sakan. Yawa, a nan Shehu Salisu ana ta dambe akan in an je ciniki kanti ba canji, kuɗaɗen nan kan ƙanana sun yi kaɗan.
Sun yi kaɗan.
Sai mutum ya je kanti ya ce wallahi sai dai ka sai da kai ce shi kuma wallahi yanzu
Ba za ka wani sashe sai na duka.
Dubu suka ta daga gida suka ce wallahi sai duka.
Ina dalili?
A nan sai rigima, kuɗin nan sun yi kankanta ƙananan babu su da yawa wallahi ga sun fitattake.
Ce za ka samu.
To, Allah ne Amma kira nake ga masu alhakin kuɗi.
Yanzu ne kake so kira kake da
Wa kake kira?
Masu alhakin kuɗaɗe.
To.
Ga mai labarin ko shi ko abin da ta masa labarin mai sahur da naman kai.
A wannan fa
Wannan ɓangaren
yanzu kai labarin naka ba.
Eh, shi ne a wata wasiƙa ce aka
Ka zuwa za mu riƙa wayar su.
Kana ji?
Na'am.
To shikenan kai lokacin ka san da in ka gama aiki.
Na'am.
Wato kai an yi abin da aka yi a ƙasar nan ma. Mutane akwai mahaifin wani abokina da ya je zauna a Kankiya. Don manyan Kankiya in ka je ma za ka ce dan Kankiya ne shi. Saboda duk inda aka kai shi daga nan akwai wani kakana da ya zauna Babura gaba ɗaya rayuwarsa ma sai ta koma Babura. Duk inda aka kai shi aiki Za shi weekend can zai koma. Ba yanda ba a yi bai dawo Kano yaki, sai da ake Allah ya sa nan kasarsa take zo rashin lafiya a nan ya rasu. Aka ɗauke shi a nan, amma shi a can ya zauna. To saboda haka idan irin wannan aiki Kwarai da gaske, ko shi ma na kira yayata da take aure a can.
Mu ma duk da iyaye. Kai ba kai ce ba labarin gidan Malam Manzo?
Kwarai kuwa, kwarai kuwa, kwarai kuwa.
To ai Malam Manzo ya mahaifiyata.
A kwarai, to masha To ai shi ko Malam Ibrahim Manzo haka suke da shi kawuna dan wannan kakan namu.
Ashe gidan karatu ne mutum.
To.
Kud da kud.
Ga ya suna babu ran ai manzan biyu ne.
To ba da gidan su Malam Ibrahim Manzo.
Ina jin ba shi bane, domin shi wannan baban Abdulkadir ne.
To a to ko mutum ɗaya ne da shi.
Eh.
Kana ji? Shikenan, to lokacin aka tafi aiki, daga tura ka aiki kawai sai kai zaman ka a gurin. Ka gane? Sai ka samu aiki a nan, ba wani kyashi, ba komai, musamman a nan arewa. Eh wallahi. Saboda haka aka tura su dan YSC, shikenan suka je suka samu gida haka, ɗakuna ne haka guda ko takwas ne ko 10 haka, baranda ce dai nan da nan da kuma baya, gaban kuma gidan gate ɗin katanga ce, sai gate ta shigowa. To haka suke zaune, wannan igirki ba wancan wanda ana zaune lafiya. Saboda haka da suka gama dan YSC, dukkansu banda mutum ɗaya suka samu aiki a Kaduna.
Yawwa, kuma da ba nan.
A Kaduna ne, a nan suka yi dan YSC. To saboda haka suka samu aiki a nan. To ka san lokacin da za a baka gida, za a baka mota, ko kuɗin mota ko mota.
Yawwa.
Wani ma'aikacin za su ce maka je guri ka za ka ɗauko bana ba harka ko bitil. Kafin bana ba harka ta fito, bitil ake bayarwa. Kafin ma bitil ba ana ba da lada, lada, ladan yan boko. Ka san ana ce mata lada, ladan yan boko. To saboda haka sai aka ba shi bana ba harka, wani daga cikinsu. Kuɗin sa ya fito ya je ya siyo bana ba harka.
Ba harka.
Yana jiran gida, ya tashi daga gidan gwagware. Shi ke da ya zo da mota sabuwa fil ranar Alhamis. Aka hau mutane yan gidan, wannan idana, wannan ya shiga ya ce ɗaukar ɗana ne a ciki, wanda bai iya ba, wani ya ɗauke shi buhu ije iyo kwana idawo. Shikenan, kai ɗan Sakkwato baka ɗana mota ba, kuma ba wanda ya san ɗan Sakkwato ya iya mota.
To fa.
Dan bai
Ko bai iya ba, tunda shi bai ma nuna ba, ya dai yi munna a yaya amma bai hau ba. Kashe gari suna alwala za a tafi masallacin Juma'a, dan Sakkwato da dardumarsa a gefe. Shikenan sai suna alwala, sai mai motar nan sai ya ce, "Dan Sakkwato," ya ce, "ina lura da kai tun jiya ana taimun munna a motar nan, amma kai ba kai mota ƙoƙarin munna ba balle ka hau."
Haka.
Sai ya ce, "Ai ba komai wallahi, ai ka san da in tahiya mu da mota, bari in gani." Shikenan ya ƙara alwalarsa, sai ya ɗauki darduma ya jefa a gaban mota, sai ya tashi mota. Yan yan ya ribas, ya hau titi. Aka je masallaci, aka dawo, shiru, dan Sakkwato bai dawo ba. Aka yi la'asar, tun dai ana tunanin yawo ya tafi, aka fara tunanin kai dai ko wani abu ne ya faru.
Ko je ta kawai.
Ko ya buge wani, bai iya ba, ya je ya buge wani. Aka ta mota ran Alhamis ba aka ɗauko ta sabuwa gau daga kamfani Brisco.
Frisco ya su ne ko.
Aka zo Ɗauko, aka tafi dai da kyar dai, shi ne mota dai ana ɗan jajjansa yana dagiya shi irin ba abin da ya samu motarsa.
Ana ta sallar dare.
Kawai sai aka tafi asibiti, aka je aka zagaye asibiti kam.
Kaga zai tafi ma yana gaban sa na faɗuwa.
Ba a samu ba. Cikin dare aka bi police station kaf da Kaduna, ba a samu mota ba.
To ba a samu ɗan Sokoto ba.
Ba a samu ɗan Sakkwato ba, ba a samu mota ba, babu labari.
Subhanallahi. Subhanallah.
Ranar Asabar haka aka yi ni.
To.
Ranar Lahadi aka yi ta fama, lokacin gashi ba waya.
To fa.
A'a, yau dai can ranar Litinin wajen la'asar an fito bakin ƙofar ɗaki da baranda haka, a kowa ƙofar ɗakin zai iya zama inda anan suke alwala ko su ci abinci ko su hira haka da daddare, musamman in ba wuta ko wani balle lokacin ma ana jin ba a yawan ɗauke wuta. Shikenan kawai suna zaune ya suka je mota ta shigo.
To.
Salansa ta fashe.
Wani barababiya.
Lodi ya yi wa motar nan.
Inna lillahi.
Ina ya samu nasa?
Kaya yi ɗebo a ciki, ba na mutane ba, kaya a boot. To mota ta yi ƙasa ta hau ƙwaya su ta goge wannan gurin. Yana zuwa ya ji
Wannan tsohon ɗan bilgo.
Ya kashe mota, ya fito ya da ke ce mota ta yi. Habba sai wanda ya tashi rarrabe shi mai mota.
Ai dole karɓe shi.
Allah.
Ashe da ya ɗauki motar nan Sakkwato ya tafi da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar motar ɗan Sokoto.
Kuma ya to shi aka babba shi haƙuri, ya ce salansa gobe zai ce gyaro masa salansa.
Ya ce kayan nan ne wallahi je in shiga wani rami kaza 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 kaza.
Subhanallah.
Ga ta yi irin jar ƙasar nan saboda lokacin ya hau watakila inda babu makwalta.
Ya turbuɗe mu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, ya turbuɗe ma ita. Sai aka ce to a je yanzu a sassauke kaya. Ya ce kayan abinci da tuwo mana da su duk wanda za mu daɗe ba mu nemi abinci ba.
To kuma ka tafi har Sokoto daga rami.
Ai to ai ba ga tashin hankali ba sai da shi mai mota sai ya ga turmi a cikin mota, shi kuma ɗan gari. Wallahi ni ta to da juyin gadon mai dinga da wallahi ga doya na mana. Ai mai mota yake billahi lazi ba zai yadda ba, dan me isa aka saka masa doya a cikin mota? A cikin mota sai an je wurin police. Aji yadda aka yi.
Wato Salisu, akwai wato Ɗayyabu Mazadu.
To.
Marmara gidan bugu.
Haka yake.
Ya ce yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure. Ya ce ka gaya wa likitan kashi Salisu Jirin Giya ba maganar wato zaɓe. Kawai ana nan kai ne zaka shekare.
To ai ni abin da na faɗa muku. Ai ban taɓa ja na ce kar ai zaɓe ba ma ni.
Yawa, a zaɓa.
Ku masu gudun zaɓen ne kuke ban mamaki.
Yawa.
Alhaji Salisu mai keke.
Waye gudun zaɓen?
Ya ce zai ba da ₦100,000 ga wanda ya ci zaɓen.
Wanda ya ci zaɓen.
Ni ne gani.
Ni na ce da shi Allah ya ji kan Umar Sa'id Tudun Wada. Kulle-kullen da suka yi da Adamu ɗan Isa ɗan Juma bakin wafa.
Na'am.
Wasu aka zo aka tare ni ba a fai zaɓe ba, wai in an yi zaɓe baka gamsu baka je kotu.
Ka kai to ka kai zaka faɗi.
To kaga dan Allah da shugaban hukumar zaɓe da shugaban gidan rediyo.
Kana ji aka ce barkanku da wato wannan lokaci. Muna muku fatan alheri.
To muna ansa.
Daga Nura Nurere Jikinyu.
Haka yake.
To wannan Nura Nurere kamar da ka sani Salisu ba abocin wannan zaure.
Gaskiya ne.
Shi ma Suleiman mai wa'azi ma abocin wannan zaure.
Haka.
Sai kuma aka ce Alhaji Bara'u babban gawo da Alhaji Inusa
Sai rami.
Da Tudun Wada da kuma wato Ladi Bichi suna gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
Muna amsa.
Da Nasiru Aminu Zogarawa duk suna gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
Mun kai mun
To Ahmed Ado Darma Salisu ya ce muku godiya, muku godiya, in ƙara muku godiya.
Madalla.
Addu'a da ake ta yi.
Ta jiki ba eh wallahi.
Gaskiya jiki ya Ahmed Ado Darma Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya. Masha Allah.
Sai kuma Nasiru Kwali abokina shi ma ya zana da ana ta addu'a.
Injiniya na kana injiniya Abdul.
Abdul.
Eh wallahi kwanan da ya samu wani award.
Allah sarki.
Eh ƙwarai da gaske da Abba T Sharif shi ma dai, amma Abba shi ma da sauƙi gaskiya.
Allah shi ƙara lafiya.
Da sauƙi da sauƙi.
Ba wurin da kai ne labari.
Ah to eh maza.
To ai dai ba shi mana.
Yawwa.
Ah to ai na gaya masa ne kai shiga mu.
Mu je mu je.
Daga Dumbulin sai Gogoji sai jihar Kano sai Ɗanbatta. Daga Dumbulin sai Gogoji sai jihar Kano sai Ɗanbatta. Daga Dumbulin. Ka gane ko? Haka kawai. Ka gane ko? Aka yi biki lafiya lafiya kalau. Aka zo ƙofar gidan Alhaji ai kai na sha kwana. Ka gane ko? Yawwa, babban ustaz.
Ni ba na son namiji da tsoro.
Eh, ai ba komai Alhaji, ka gane ko? Babban ustaz.
To.
Alhaji aka shigo aka zo ana biki. Tun ana bikin nan da masu dan kotsansa na kotso. Yau ka san ai ba wani shegantaka ake ba shi abin nan.
Sai habaici wani sa'in ya kwatance.
Yawa, Ana ta wannan kiɗa Yawa.
Kai dai ba abin da ba ba. Kai dai kawai ka ba
Ana ta yi Alhaji, ana ta yin lafiya lafiya kamar ce sai aka ce malam sa gashi nan ana ainihin wato biki haka nan ana ta kaɗe kaɗe sai zo sai ji ai kotso ne ma.
To.
Yana bam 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 sai ce a wannan
Ya ce kai da ai kotso ne ai baya.
Kotso ne bai masu ainihin wato wani al'amari ba ne ba su samu abin da za su samu su yi gaba.
Abincin su.
Ana samun goma sai aka zo sai aka sa kiɗan buta da duma. Sai ko aka kama daga dumbulin sai Gogori sai jihar Kano sai Ɗanbatta daga dumbulin. Kuma an tara yan mata a da ana da ya leko ta kan da ya ce eh to sai ku buga ba ku me ya zo ku ko ku ko riba ɗaya ne su canza sun canza sun canza.
Daga Dumbulin sai Gogori sai jihar Kano sai Ɗanbatta. Akwai hanya ne daga Dumbulin zuwa Gogori?
Akwai mana.
Akwai.
To.
Daga Dumbulin da Gogori a kusa da
A ta baya ko.
Ya ce Suna kiɗan su na arziki, sun zo sun sa ne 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 duk su ga wani ɗan mata su sai da ya faɗa ne ni ka kare aka ce masu gaba ɗaya ne, sai ce Allah ya kakkarshe ni da mai mata ai aka dindini. To Mustapha naka wanda ya zo kuka hira da shi na Tudun Fulani, yana maka jinjina yanzu yanzu ne yana saurara.
To kana ji, wato aka ce ana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure.
Muna ansa.
Barkan ku da daidai wannan lokaci ma daɗin shiwar shi da kuke gabatarwa. Bala Muhammad Goran Maje mai nema a gurin Allah.
Allah haka yake.
To in banda abin Bala Muhammad Goran Maje, mu gurin wa muke ne?
A to.
Ka taɓa zuwa Goran Maje ne?
Wanda ne nake mutumin dan bata. Salisu ai baba daji.
Haka Ya sa ka tare.
Mutumin ɗan da
Kana ji?
Na?
Wato Salisu, Abba Miko naka shi ya daura aure.
Wanda muka kaɗa shi. To. To a'a.
Ya riga ya daura. Abba Miko ya ce in kawo kamar addu'a.
To.
Wato akwai Manir. Wannan Manir ɗin ɗan kasuwa ne a nan kasuwar Sabon Gari, iya sai da ɗan jakunkuna haka da takalma na mata. Manir Fagesto.
To.
Manir shi ya kawo mun da ke makwacin Abba Miko ne. To Abba Miko fa ta biyu ya tafi.
Iye?
Ko ta uku ce, ko ta biyu ce.
Kamar ya ce ta biyu, kamar ta biyu ce.
To ina jin ta biyu ce. To Abba Miko, muna taya kamar na. Tsohon fardusa ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Muna taya ka dan mun dole mu ce tsoho tun da yanzu ni ban ga wani a gari. To muna taya shi murna.
To, masha Allah.
Akwai yayana kuma Tijjani Adanna. Shi ko Tijjani Adanna A fage ma shi da shi Tijjanin ta mai sukari.
Ala lambar tara ne.
Wato shi kuma ya tasa zai aure ranar Asabar mai zuwa, Allah ya kai mu.
To Allah ya nuna.
Eh, yayan mu ne. To Tijjani Adanna, muna taya kamar na, Allah ya kai mu lokacin lafiya. Sai kuma ɗaya yayan nawa, Yahaya Iso Biyu. Shi kuma Yahaya Iso Biyu jiya ne ya daura auren ya tasa. Muna taya shi murna. To Allah ya bada zama lafiya.
Amin, amin.
To za mu
Malam Shehu, fili za mu shiga ƙwarai da gaske. To masu sauraro, gashi mun shigo cikin filin mu na washe kwakwalen mu. Tunda mun yi kyakyata tare da ku, yanzu sai mu washe kwakwalen mu kuma, ko ba haka ba? Mun yi tambaya guda biyu na maganar wani karin kumallo ne ya fi kowanne tsada a duniya. Sannan wato kuma a gaya mana sunan wasu waye suke zuwa su takalo faɗa ko su gano me yake faruwa, ko ba haka ba? To lokacin da zamanin da idan za a fita yaƙi, wato a ba maga yaƙi ba ne, sarkin dogarai ne da madaki suke shigewa gaba.
To.
Za su je, kamar a turanci ana ce musu, Shehu, reconnaissance kenan ko?
Reconnaissance.
Yau za su je su dan takalo faɗa da abokan gaba, su gano ƙarfinsu ko kuma su gano inda suke, sai su dawo sai su gaya wa giwar yaƙi cewa to fa ga inda za a yi, ga inda za a yi. Su kuma kwamandoji su ce to a raba kai, a yi nan, ku yi nan haka, iyalan waye su yi nan haka, a je a kewaye abokan gaba a dandaka su ƙwarai da gaske. To waɗannan wato mutane da mai girma madaki na wannan lokaci, wato da kuma wato shi ainihin sarkin dogarai, su ne suke yin wannan abu a wancan lokaci. Sannan karin kumallo, Malam Shehu, wanda ya bi kowanne tsada a duniya, wato akwai wani karin kumallo a can jihar Manchester ta ƙasar Ingila da ake cewa da shi Opus One.
Ina yan bal.
Eh, wato wannan fanke ne. A turance pancake kenan a Yawwa.
Pancake. Pancake.
Eh, amma ka san mu panken mu daban, suna su mai faɗi suke yi.
Su shine fanke.
Eh, shine fanke mai faɗi suke yin sa, ba kuma mai kauri ba.
Ai, pan.
Nuna mu to yau wanda anan ake zuba shi, yau ya faɗin pan ɗin, ya faɗin fanken ka.
Suke ce mai pancake.
Yau to sai akwai abubuwa da ake shafa masa, akwai irin su wato maple syrup, wato shi maple syrup kamar ina ga sukari ne wato Wato sannan
Kai ba kira shi ba fanke bane.
Ah, muna gaya mar.
Wallahi to wannan a can asali kenan akwai wani abu biscuit da ake sawa da kuma shi maple syrup.
Asali ba shine fanken.
To amma sai shi wannan fanken wanda Chef Matthew Downs na Opus wato ya kirkiro shi, ana sa masa lobster, ana sa masa caviar, ana sa masa Eh, abin da ya kamar kaguwa, yar uwar kaguwa ce.
Ba kamar kaguwa ba ce?
To ana sa caviar. Shi ma wannan kaga ɓangaren kifi ne, kwan kifi ne na musamman mai tsadar tsiya. Sannan da wani abu shi truffles. Sannan kuma sai akwai wani abu shi Dom Perignon Rose Hollandaise sauce.
El Corode.
Kaga Dom Perignon ai kamar giya ce ma ina zato. Suna yin da ya giya gaskiya.
Kuma Simon ba ita ce.
To, sannan ina so ma in maka tambaya.
Na'am.
Ko masu sauraro a tambayoyin giya ce take sa ribas?
Ah, duk baka zo.
Kana ji? Shi kenan. A wannan abinci Faranti ɗaya, plate ɗaya karin kumallo.
Na'am. Na'am.
Naira 1,330,000.
Sai a gidan aljanna.
Rage mun yawan kuɗi.
Dala 1,330.
Na ce ka rage yawan.
Shi ne da ai shi ne da rabuwa dala 1,000.
Cewa za ka yi ba zan rage ba.
Eh, ka ba rage ba, canza ma kawai dai.
Kai.
Dala 1,330, naira 1,300,000 ka ci fanke.
Masu zuwa su ci wannan fanke amma suna taɓa hankali ko?
Eh, da akwai.
A nan ba. Amma a can dala 1,000 ne a gunsu.
A Salisu dala dubu.
To su ne suka fi mu samun kuɗi.
Amma ba ai amma akwai masu ci da yawa.
Nan ka dala 1,000 ma sai an tambaye ka ina ka samu.
Akwai masu ci da yawa. Amma mu nan shine take big deal.
Fiye da gane dai. Wannan magana wani abu ne daban.
Eh, fiye da can.
Dala 1,000
To wannan fanke Opus One, in kana so, in Allah ya ba mu iko mu je Manchester.
A ni ba na buƙata.
A yi su ban kuɗin fanken.
Salisu.
Yau na zan je gari.
To kuɗin fanken kai shanu za ka siya ke. To gaskiya Shehu Muhammad ya ci wannan tambaya.
Ai ku ba za a ci ba.
Saboda wato dan abubuwan da za su kawo.
Masara ba za a aiko maka ba.
A wannan.
A ni a ba Salisu kuɗin fanke.
1,330,000 faranti ɗaya.
Subhanallahi.
Hajiya fanke ke.
Kai jama'a, ni abun ana daɗe ina ji juya shi ana ji ko? To sannan Malam Shehu, a gaya mana.
To.
Wai shin waye shugaban Jobawa ne?
Jobawa.
Eh, kasa akwai cobawa.
A Kano?
A Kano.
Eh, akwai.
Waye asalin wanda ya shi ne ya jagorance su, shi ne jagoransu?
Ni ko zan buga da janar waya.
Eh, ba lallai ya sani ba.
A ba lalle ba ne.
Ban da shi ba a ansar to. To na sani ba ya ji abinci gida ne iyayensa ya sani.
To.
Ko ba haka ba?
To.
A gaya mana.
Shugaban Jobawa.
Eh, sannan wanda mutum ne ya taɓa daɗewa, ya fi kowa daɗewa a ƙarƙashin ƙasa bayan ruftawar da wani abu ya yi da shi ba Ba ya rasu ba.
Ba bayan ya rasu ba.
Aka tono shi da rai.
Kansa aka tono shi da rai.
Wai wai wai.
Dankali ne.
A mutum ba ka ce. Mutum aka ce da kai. Yunwa yake ji. Wani na jin yunwa yake ji. Mutum aka ce da kai.
Dankali. A wani wani ɗan duniya ne wannan.
Maimaita mana.
To a shi kenan, a gaya mana wannan mutum wani mutum ne wanda ya fi daɗewa A ƙarƙashin ƙasa ba a san yana nan ba bayan wani
A ƙasa.
Yaƙi.
Wani hatsari da ya faru.
structure ko wani hatsari da ya faru aka binne shi a ƙarfe ba a san yana nan da ransa ba.
Eh, ko yaƙi.
Ikon Allah.
Eh.
To.
Saboda haka kuma a gaya mana waye shugaban Jobawa.
Jobawa ba.
Eh, suna daga cikin jinsin Fulani a nan Kano.
Allah ya ba mu rabo sa'a.
Saboda haka a kawo mana waye shugabansu.
To.
Kuma har titi ma yana da shi a nan Kano fa.
To,
A nan Kano.
Malam Shehu.
Allah.
Har titi ma akwai sunansa.
To kana ji? Ka sallama da masu sauraro.
To.
Wato akwai mai unguwa Bacirawa can Sabuwar Madina.
Wajen unguwar su Badamasi Ariyu Rijiyar Lemo.
Wajen unguwar To.
Tsohuwar Bacirawa ke.
To shi wannan mai unguwa ya ce yana gaida mu kuma abokin Alhassan Kwalla ne.
Tsohuwar Madina. Na'am.
Sunansa Alhaji Nura.
Na'am.
Kuma Salisu makaniki ne.
To eh.
Eh, to Alhaji Nura muna godiya. Kuma tunda kai ne mai unguwa Sabuwar Madina.
Amma Allah ya bashi baya kuma makawo baka nake?
Baka ya makawo mai unguwa baka ce da kai. Ba makawo ba ne mai unguwa.
Kuma ka ce makawo kuma makanike ne.
Ke da ce ma.
To.
To Salisu akwai rashe rashe.
Gaskiya ne.
Kaga da farko dai akwai wani bawan Allah da ya rasa a nan bayan da mu yau ina jin kwanakin sun dan ina jin kamar an yi bakwai ma.
To.
Wato Alhaji Muhammadu Dan Baraka.
To
A fagen dandali. Ko kwana 6 ne yau ko 7 ne. To Alhaji Muhammadu Dan Baraka muna ta'aziyya ga dukkanin iyalai, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Shi kuma Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu hakurin rashin sa. To sannan kuma sai babanmu da ya rasu shi kuma Alhaji Garba Kwaki. To Alhaji Garba Kwaki baban su Sagir Garba ne. Baban su Ibrahim Garba, kuma har yanzu dan uwan mahaifin su Ali Lawan ne. Ali Lawan Ali Tsiga. Su Jiji Lawan Jiji Mulato da kuma su Ciko, to muna musu gaisuwa. Allah ya ji kan Alhaji Garba Kwaki, Allah ya gafarta musu. To sai kuma wani yayan mu shi ma da ya rasu, su kuma sunansa Alhaji Sunusi Muhammad Yaro. Shi wannan wasu Muhammad Yaro dan uwan Professor Audu Yaro ne. Professor Audu Yaro Muhammad na KUT. To Professor Audu Yaro Muhammad mun kusa da samu da Professor Alhaji Uba. To yayansu ne shi Alhaji Sunusi Yaro Muhammad din.
To Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, marasa lafiyar mu kuma Allah ya tashi kafaɗu, Allah ya kara lafiya. Ko ba haka ba? Kai kuma da kake yau ƙara aure, to Allah ya baka sa'a.
Cikaji.
Cikaji.
Wannan kai.
Kai.
Ni na ce ma.
Cikaji ne, mun yadda.
Ni dai in dai larura ce, wallahi ina da ita, Allah eh to ba ce Allah
Haka nake da
Wane ne
To a daidai wani lokaci ba ka ƙarshen gaya ta rubuta wannan mako nake so ku yi sallama da baura.
To ba sauraro, Allah Ubangiji cikin ikonsa da ƙarfin sai kai mu wani makon da ramu da lafiyar mu.
Baba na tsaye.
To Mustapha a kashe rediyo lafiya lafiya da Mustapha abin nan Tudun Fulani.
Tudun Fulani.
Eh, wanda muka hira da shi a nan wajen.
Allahu akbar.
Musa yana sace ma tuntuna da kai da Eh.
Salisu ba. To jagoran shi nan dai Ado Sa'idu Arawa ne. Hajiya da Imadu da Batur Sala wani suka ji tsirin nan tsaf tsaf. Ni shi wasan Kano ke cewa Allah ya kai mu wani makon.